Kaga yanzu dan Allah, idan mun zaɓi shugabanmu a haka, yana da ra'ayin addininmu, yana da ra'ayin gina ƙasarmu, yana da ra'ayin raya mu, yana da ra'ayin kare mutuncinmu, a wurin Turawa demokuraɗiyya muka yi? To kaga mu wannan mulkin za mu koma da haka. In kana jiran demokuraɗiyya, jira ta a can. Wanda yake ta sakarcin, wallahi mu ba za mu yarda ba, in suna so mu cire musu takunkumi sai an saki tsohon shugaban. Da zan tambaye ka, ubanka ne? Wai shi tsohon shugaban ƙasar nan ubanka ne ko ba? Kawai da shashasha, mun yi ka kusa da shi, mun yi ka yan uwantaka da shi, mun yi ka jini da shi. Mu ne muke, mu kuma muna da adalcin da za mu yahe mishi sanda gwargwadon abin da yi. Da haka ba ubanka bane, ba kanan ubanka bane, ba kanan uwanka bane, ba komin ninka bai wani bai gaishe ba, kuma ba shi bane kake so. Mun sani, na rantse da Allah, idan da za a cewa a kashe shi a dawo da Faransa, za ta yi a kashe shi, intérêt ɗin Faransa ne. To da kai da uwayen gidanka kun tahi kenan bi idnillahi ta'ala. Jama'a, muna cewa a ci gaba da addu'o'i, a ci gaba da ibadodi, a ci gaba da karatun Alƙur'ani, a ci gaba da kunut, a rinka tsine ma miyagu albarka, ƙasanmu ta zamna lafiya, ta ɗaukaka, ta yi albarka, maƙiyanmu su ƙasƙanta a gabanmu. Waɗannan da suke son su gan mu kullum muna bara, suna so su gan mu ‘yan gudun hijira, suna so su gan mu muna dako, suna so su gan mu muna gadi, suna so su gan mu muna shushana, muna ɗauke da butar shayi, suna so su gan mu muna tura kuran ruwa. Maƙetata, matsiyata ko? Wallahi tallahi, lokaci ya yi, arziki ne na Allah ne, Allah ya bada, baka da izinin ka hana. Wanda Allah ya ce shi ne, shi ne, wanda Allah ya ce ba shi bane, ba shi bane. Mu kai kana mana hasada, mu ba ma maka. Kai kana ƙin mu, mu ba ma ƙin ka. Sannan ina sanar da 'yan demokuraɗiyya, wallahi tallahi mutanen nan maƙiyanku ne, ziga ku suka yi, kuma za su kai ku su bari. Shi dai Ƙur'ani ya tabbatar mana, ya ce ba su san mu. To da Allah zan tambaye ka, Allah ya ce ha antum haula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Da Allah zan tambaye ɗan demokuraɗiyya, Allah ya ce ku waɗannan ‘yan double nationalité kuna son kafirai, ba sa son ku. Allah ya faɗi gaskiya ko ku su da suka ce suna son ku suka faɗi gaskiya? Ko dai kai imani da wannan ayar, lalle ne ba sa son mu, ko kuma kai imani da maganganun suka ce suna son mu, ka ta Qur'ani. Kuma cikin ayar sai Allah yake cewa wa in tusibukum hasanatun tasu'uhum, idan wani abu mai kyau ya same ku sai su ɓata rai, amma wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha. Ko idan wani abu mai muni ya same ku, aka ce an yi hwari, ana yaƙi, an kashewa ne, sai ta faɗa suna jin daɗi, suna alfahari. Haka ne ko ba ka bane? Da Allah, gaskiya ne an ji haka daga bakin Turai ko ba ji ba? To ku kun ce masoyanmu ne, Allah ya ce maƙiyanmu ne, kuma mun ga ƙiyayye, mun ji mugun magana, mun ga baƙin ciki idan muka samu, mun ga in wani abu ya same mu na walakanci, mun ga yadda suke alfahari da jin daɗi. Wallahi ko ku dawo ko ku hallaka. Ba mu yanke ƙamna da ku ba, muna ba ku shawara ku dawo cikin ‘yan uwanku. Zama a Abuja, zama a Katsina, zama a Kano, shiga social media bai maka. Dawo gida, dawo garinku, ba garinku haƙuri, ba ‘yan uwanka haƙuri. In kuna wannan wurin zaɓe ya zo, ko kuna da jam'iyya aka ba ku dama ku tsaya takara, ku ne kuka je kuka ce a rusa Nijar, a kama Nijar yaƙi. Yaushe ne za ku shiga Nijar kuma ku ce kun dawo a zaɓe ku? Wallahi jiho ku zai. Amma in ka ce daman kuskure ne, to tunda talan ma ya ce shaiɗan ne ya ja shi, to kai talan ma arne ya gane shaiɗan ne ya ja shi, to kai ma gane mana. Eh, ai kai cancanta ka gane shaiɗan ne ya ja shi. Haka ne? Daman mun sani shaiɗan yana ja. Wa kana shaiɗan lil insani khazula. Lokaci.
Allah ta'ala ya samu dace. Allah ma kasan mu albarka. Allah ma shugabannin mu albarka. Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Allah taimake su. Allah tsare su daga maƙiyansu. Allah ba wannan ƙasa arziki mai yawa mai albarka. ‘Ya'yan wannan ƙasa, Allah ƙara muku albarka. Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Allah ya ƙara buɗa mana arziki. Allah wadatar da mu. Allah sa mu hi ƙarfin maƙiyanmu. Allah ka ruguza maƙiyanmu. Allah ka ruguza maƙiyanmu. Allah ka taimake mu. Allah ka shiryar da mu. Allah ka yi mana albarka. Allah ka shiri ‘ya'yanmu. Allah ka shiri dattawanmu. Allah ka shiri matanmu. Allah ka shiri ‘yan Nijar, ka sa mu ƙara riƙe addinin Allah. Allah ka sa mu ƙara imani da Allah. Allah ka ba mu ikon godiya ga ni'imar da ka mana. Allah mun gode, ka gwada mana ni'imar ka, ka gwada mana kai ne Allah. Allah baka kunyata mana ba, mun gode. Allah muna godiya, baka kunyata mu ba. Allah ka kunyata maƙiyanmu. Allah muna godiya, muna so wannan ni'ima Allah ka taimaka mana ta doge. Allah ka ci gaba da kunyata maƙiyanmu. Suna nan suna raɓe-raɓe, sun ajiye sojoji nan bakin Cadi. Mun san ƙarya ne, shi wannan abin aikin banza ne. Yawansu da taronsu, Allah ya gaya mana in sun tuba, wa in tantahu fa huwa khairul lakum wa in ta'udu na'ud. Inda za ku tuba ma, tuban ne alheri gare ku. In kuka dawo kan zaluncinku da ɓannanku, mu ma mu dawo kan rishin baku nasara. Falan tuguniya ankum fi'atukum shay'a. Taranku, wane yana bayanku, wane kuna da shi adadi kaza gare ku, Allah ce ba zai amfanar da ku da komi ba. An gane ko? Walau kasrat, komin yawan ku kwa, domin wa anna Allaha ma'al mu'minin. Shi Allah tare da masu imani yake, bai tare da arni, bai tare da munafiki, bai tare da zindiki, bai tare da ɗan luwaɗi, bai tare da maƙiyin addini, bai tare da maƙiyin manzan Allah. Wa anna Allaha ma'al, wa anna Allaha ma'al, Allah tare da masu imani, masu sallah, masu karatun Alƙur'ani, masu azumi, masu ƙiyamun laili, masu bin iyaye, masu sadar da zumunci, ba masu yanke zumunci ba. Don haka ku dawo gida, ya 'yan Double Nationalité, ku yarda ɗaya, ku yarda ita, ku yarda ita, ku zo ƙasar ku ta wadata. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa.